Wannan kenan. Yawa, saboda haka ya kamata ku ji.
ووجدك
Shi rabaran ɗin kenan, wannan shine abokinsa rabaran ɗin. Yawa.
Yatima fala taqhar.
Abokin na masussuka, ɗan uwan na masussuka, addini ɗaya, kalan shiga iri ɗaya, aski iri ɗaya, abinda ake kira iri ɗaya, matafiya iri ɗaya. Abinda ake so a rusa ake nufata guda shine mene? A rusa hadisan annabi, a hana mutane alaka da hadisan don su bar addinin musulunci, a sa musu shubha. To addinin musulunci Allah ne yake karewa. Yawa, yawa. To kaji na gogan kuma, ga na gogan. Ya zauna magashiyan, shi damuwarsa ya rusa addinin musulunci. Aji, shi damuwarsa ya rusa musulunci ne. Kaji.
Lallai waɗanda suka zo da kiran ƙarya, usbatun minkum, jama'a ne na daga cikin ku, la tahsibuhu sharran lakum, kar ku yi tsammanin wannan abun wani sharri ne a wurin ku, bal huwa khairul lakum, alkhairi ne a wurin ku.
Na masussuka da ɗan uwansa, ga na masussuka ga ɗan uwansa.
Yana da yanki na zunubi na abin da ya aikata na tofa albarkacin shi a cikin wannan kazafin. Amma wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda kuma shi ya fara kirkiran magana, lahu azabun azim, yana da babban azaba. Nan kaga ana maka labari na kazafi, kuma kazafin nan mai alaka da neman mata. Amma waye ya gaya maka matan manzon Allah?
Gaskiya ne.
Waye ya gaya maka cewa matan manzon Allah aka yi wannan kazafin? Ina abin yake a cikin ayi?
Yawa, kaga irin kalubalantar da wancan faston yake yi akan babu sunan wani sahabi da ya gwada dan aljanna ne a cikin me, a alqur'ani, shi ma ka yake kalubalanta, wa ya gaya maka wannan? Saboda sahabi wancan rabaran din yana rusa hadisan annabi, na masussuka yana mene, yana rusawa. In ya rusa daga can na masussuka, ya ruso daga musulunci, ya ebo wawaye, sai ya mika masa su head to head. Aikin guda ɗaya ne. Da ya ciro waɗanda ya ciro daga addinin musulunci, sai ya mika masa su su koma can. Allah ya kyauta, Allah ya keɓo bayi, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ƴan uwa musulmi, akwai ƙalubale. Mu farka daga baccin da muke ciki. Yawa, mu farka daga baccin da muke ciki, mu tashi mu karantar. Yawa, ko maganan da wasu suke yi, a'a, ai mu abin da yake daure mana kai kullum gashi kuma a ce yau kun yi raddi wa wane ne, kun yi raddi wa ƴan ɗariƙa, kun yi raddi wa wane ne, a zo a haɗa kai. A ai ƴan ɗariƙan daga cikin su aka samu wannan bara gurbin. Asalin sa ɗan ɗariƙa ne da shi ɗin wannan dai ɗan ɗariƙa ne da kuma da su yake so ya alliance da ƴan ɗariƙa da ƴan shi'aye ne ma, saboda ya san su ne masu addini da yake da alaƙa da shi. Shi yasa da shi da su dukkaninsu mu a wajen mu rusassu ne. Sai sun dawo ahlus sunna. Sunna ce asalin jirgin annabi Nuhu, safinatu Nuh, wa man dakhalaha faqad naja, duk wanda ya shige ta ya tsira. Saboda dole ne raddi, dole mu radde shi, mu radde yan dariƙa, mu radde shi, mu radde yan wa yan shi'a, mu radde shi, mu radde yan naqashbandiya. Wannan kenan. Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Saboda akwai ƙalubale, yan uwa musulmi, a tashi ayi karatu. Yawa, yana cikin dalilan da yasa na ga wallahi tsuguna fa bai kama mu ba. Yawa, zama bai kama mu ba. Yawa, shi yasa za mu ta karantarwa iya abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Za mu karantar da al'umma, za mu buɗe littattafai, za a karanta. Dole a koma karantar da mutane, in ba ka ba za a samu matsala. Yawa, wannan ƙara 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 ba zai fishe mu ba. Kaga wasu suna ta jujjuya magana na akan magana da ne akan cewa ƙaransa. Ban san me yasa wasu ƴan ƙungiya ba su da adalci ba ne. Ka faji abin da na faɗa, kuma wala baka saka ce baka fahimta ba, amma dan iya shege da yake dan ƙungiya ne kai, ka je kake juya abin da nake faɗa. Za mu tsaya gaban Allah da kai cewa ne kar a yi ƙaran na masu suka, haka na faɗa ko wani bayani da yi? Cewa na yi ƙararrakinsa da su kuke ta kaiwa kuskure ne, kuke ta kai ƙaransa, a kai ƙaransa can, a kai ƙaransa can, kuskure ne. Kuna so ku mai da shi hero mutanen ƙauye. Shi fa ba mutanen cikin gari yake hara ba, mutanen ƙauye da suke bin sa suna da yawa, su kuma suna ganin tun lokacin da aka yi ƙaransa ƙarfi yake ƙarawa, akan gaskiya yake. Abin da nake faɗa kenan.
Ka tsaya ka fahimci abin da nake faɗa ba da yake kai da kiki ne, dan ƙungiya ne kai da kungiyanci a ranka ka kasa ganewa. Sai na ce idan ya zamana za a yi ƙaransa ne wajen gwamnati, in kun je kun nemi ya zo a zauna da shi yaƙi, kun bi a yi muƙabala da shi yaƙi, kun je kun rubuta masa takarda, kun je yaƙi zuwa, kun yi invite ɗinsa yaƙi zuwa, sai ya zama da sai kuka ga bari ku sa gwamna a kira shi a gwamnatance zai zo a zauna da shi. Gwamnatin ma za ta iya kiran shi ya ce ba zai zo ba, yana da ƙarƙashin fundamental right, yana da dama ya ce ba za a zauna da shi ba. Sai me? Shi ne sai na ce idan ya zamana in an kira shi a gwamnatance akwai hanyar da zai zo a zauna da shi, shikenan a yi haka. Na fa faɗa a cikin karatun ba, amma aka samu wani daƙiƙi ɗan ƙungiya da ƙungiyanci ya fito wai wannan magana ma ita ma abin suka ne, saboda wawa ne kai, saboda wawa ne kai, kwakwalwanka baya harbawa. Yawa, ni ba ina addini saboda wani ba ne ba, ina addini dan gamsar da wani ba ne ba, kuma ni ba yaron kowa ba ne, ka san wannan. Yawa, saboda abin da na duba na ga zai zama maslaha wa al'umma musulmi shi nake faɗa, ba ruwana da wata ƙungiya, ba wani malami nake karewa ba, amma shi kawai tunda an yi raddi wa malaminsa to duk abin da zan faɗa yanzu to kuskure ne, sai ya zo ya yi raddi akai. Mahaukaci kawai. Ka je ka yi aikin Allah, ka zo duk magana da nai sai ka hau kai, wala ka shiga uku. Mahaukaci, ka zama mahaukaci. Ni ina ta ƙoƙarin al'umma ina so su gane abin da ake yi, kai kuma kana ta ƙoƙarin wai abin da na faɗa shine zaka yi faɗa da shi. Wala ka ɗauko ruwan dafa kanka, ka kama teku da yasa, ka kama teku da yasa. Abin da na faɗa har jibi ina nan akan sa, na ce malaman Ahlus sunna su kiyaye yawan ƙarar bawan Allah nan, suna ƙara masa ƙarfi, suna ƙara masa ƙarfi. Kuma bari in haska maka wani abu da yake kai da kiki ne, kwakwalwanka baya harbawa, kuma yaro ne kai. Bari in haska maka wani abin da baka san shi ba. Ka san me yasa nake cewa a daina ƙaran? Ina cewa malamai su kiyayi yawan ƙaran bawan Allah nan ne saboda wasu dalilai guda uku masu ƙarfi. Dalili na farko, mutanen da suke ƙauye yana yaɗa musu farfaganda akan gaskiya yake, shi yasa ake ta'addabansa kuma suna bin shi. Saboda haka a yi ƙaransa a can, wa'yancan su yi ƙaransa, wa'yancan su yi ƙaransa, yana ƙara masa ƙarfi. Yawa, ai ƙaran ba sunna ba ne, ba wahayi ba ne da ya sauka. Saboda haka sai mu duba mene wanne ne wanda ya fi akhaffu dararai, mu rabu da shi, mu ci gaba da karantarwa, mu ci gaba da masa tartsatsi a kansa da hujjoji, mu ci gaba da kiransa, mu kira shi, amma kada mu je mu yi ƙaransa inda da ƙara masa nauyi, inda da ƙara masa ƙarfi. Mu kira shi in yaƙi, sai mu zo mu ce mun kira shi muƙabala yaƙi zuwa, sai mutane su fahimci ƙarya yake yi, ba shi kenan ba. Yawa, amma an kai shi can, an kai shi can, an kai shi can, yana jin shi wani hero ne, wallahi bai fi ƙarfin mu ba. Yawa, bai fi ƙarfin mu ba. Shine abin da nake faɗa, amma ba wai ina cewa kar a kira shi a zo a yi muƙabala da shi ba ne ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ina da fahimtar kar a kira shi a je a yi muƙabala, ni na tashi na tafi har wajen wani da yaki. In ba da fahimta a yi muƙabala da mai da'awar bid'a, kuma na tafi wani gari na je wajen wani na je na yi muƙabala da shi. Me yasa ba ku mun adalci ne kam? Za mu tsaya gaban Allah fa da ku, na rantse da Allah. Abin da nake faɗa shine duk wani muridi, duk wani jahili, duk wani gama gari idan ya mun ƙarya bisa abin da bai fahimta ba, wallahi na yafe masa. Amma duk malamin da ya mun ƙarya, duk malamin da ya mun sharri, alhalin ya san abin da nake faɗa haka ne, ya juya magana wai dan ya jahiltar da ni, dan ya gwada ni ba kowa ba ne ba, wallahi tallahi sai mun je gaban Allah da kai, wallahi ban yafe maka, wallahi sai mun je gaban Allah da kai, tunda ba aikin ka nake yi ba. Yawa, wallahi sai mun je gaban Allah da kai, wallahi ban yafe maka, sai mun je gaban Allah. Ku ci gaba, ku je ku yi ta yi. Yawa, amma duk wani mutumin da yake neman karatu, ɗalibin ilimi ko muridi ko ɗan shi'a ko wane ne, ya zo ya zage ni ya ci mutunci na lokacin da ya gane gaskiya, ba ma sai ya nemi yafe mana ba, na yafe masa. Amma malami, wallahi tallahi ban yafe maka. Duk abin da ka san na faɗa, wallahi ka je ka juya shi, alalin ka san gaskiya ko ka fito da iya abin da kake so ka zo ka zage ni da shi, wallahi tallahi ban yafe maka, wallahi sai mun tsaya gaban Allah da kai. Wannan kenan, ya kamata ku san wannan. Yawa, saboda haka ku je ku yi ta yi, ku je ku yi ta yi. Ka ji dalili na farko. Dalili na biyu da yasa nake cewa a haƙura da shi, wallahi wannan ƙaran zai ba da dama wa gwamnati Ta matsanta wa malaman ahlus sunna, mu ƙaran zai cutar kafin ya cutar da kowa. 'Yan ɗariƙa ba da'awan sunna, ba da'awan musulunci suke yi ba, bibiyan ƙofofin 'yan siyasan ma suke yi. Su suke ba su sa'a, su suke ba su wato ainihin kulumboto da addu'o'i na tsubbu, su suke ba su. Ba su da matsala da su. Yan wannan politician din su waye matsalar su? Malaman ahlus sunna. Idan ya zama da kuka sabar da ƙara har aka karɓe ta a matsayin doka ce, ka zo ka yi wa'azi akan 'yan tsubbu a kama ka, me aka yi kenan? Su aka cutar. Ka zo ka yi wa'azi akan 'yan bori, ƙungiyar 'yan bori su tafi su je su yi ƙaranka a kama ka. Ka zo ka yi wa'azi akan karuwai su zo su yi mene? Su ma su yi mene? Sai su hada su je su yi. Wallahi kafin kowa ya cutu, ahlus sunna sai sun cutu. Ya kamata ku gane wannan. Yawa, ka zo ka yi wa'azi akan yan Kannywood, su ma sai su yi karanka, a zo a cutar da kai. Ka zo ka yi wa'azi akan malaman tsubbu masu laya, sai su je su yi karanka, saboda politician din suna neman addu'o'i a wajensu. Ka zo ka yi wa'azi akan wato ainihin addu'o'i na tsubbu na ƙarya da salloli na ƙarya da ake koya wa mutane, kamar yadda naga malamin jahilai, jahilin malamai, yana koyar da wani sallan ƙarya, wai salatul rizqi, wai sallan arziki. Ka karanta inna ataina kafa uku, qul huwa kafa uku a raka'an farko. Raka'a na biyu ka karanta wai qul a'udhu bi falaq kafa uku, wai sai kai roki Allah don wannan sallan da kai Allah ya baka arziki, wai Allah zai baka. Ƙarya ne, salatul kazibi ne, sallan ƙarya ne wannan, ba sallan arziki ba ne. Ba wani sallan arziki da manzon Allah ya koyar, ƙarya ne, ƙarya ne. Abin da yake kawo arziki abu uku: taqwallah. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai samu masa mafita. Sai Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta ka ta hanyar da baka tunani. Ka ji hanya na farko? Wannan hanyar tsoron Allah yana kawo arziki. Ka ji ɗaya? Hanya na biyu, sadar da zumunci yana kawo arziki. Manzo Allah ya ce man ahabba an yusa lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falaysa rahimahu. Manzo Allah ya ce duk wanda yake so Allah ya faɗaɗa arzikinsa, Allah ya ja kwanansa, Allah ya bashi kwanciyar hankali, ya ci dukiyarsa cikin kwanciyar hankali, to ya sadar da zumunci. Sadar da zumunci na kawo arziki. Sadar da zumunci yana kawo arziki. Yawa. Saboda tsoron Allah, sadar da zumunci yana kawo arziki. Yawa, yana kawo arziki. Yawa. Saboda shi yasa Allah ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Allah yana yalwata arzikinsa ne ma wanda ya so. Yawa. Sannan sai taimakon bayin Allah yakan kawo arzikin kai karu. Taimakon bayin Allah. Yawa. Manzo Allah ce ma na qasas sadaqatun min malin wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa idza wa ma tawada ahadu lillahi illa rafa'ahu Allah. Sadaka ba ta kare da dukiya, abinda kake da shi ka dinga ƙoƙari kana taimakon wani, to Allah madaukakin sarki zai kara ma arziki. Saboda haka sallan da jahilin malamai, malamin jahilai, ɗaya daga cikin three idiot na Bauchi, banzaye uku na Bauchi, ya cire wa mutane wai salatul rizqi, ƙarya ne. Sallan tana nan ana yau da ita a TikTok, ƙarya ne. Ba wani salatul rizqi a musulunci, babu shi. Ƙarya ne, hadisin ƙarya ne, ƙarya aka yi wa annabi. Annabi bai taɓa koyar da salatul rizqi ba, ƙarya ne. In kana neman sallah, kana neman arziki, ka tashi cikin dare, qiyamul layli yana kawo arziki shi ma. Ka yi sallah cikin dare, ka roki Allah, Allah zai baka arziki. To ka ji wannan kenan. Saboda haka wallahi wannan dokan da kuke kallo da yawon da kuke yi, ku kai shi can, ku kai shi can ƙara, kafin ya cutar da kowa sai ya cutar da ahlus sunna, bar ku ji. To amma ba mai ganewa sai mai hankali. Ka san ba kowa ne yake da tunani ba. Ka san wani kwakwalwarsa akwai dusa, baya ganewa. Yawa. To ka ji dalilai kenan. Yawa, ka ji dalilai kenan. Yawa. Abu na uku wanda ya sa nake cewa a daina yawan ƙaransa shine yawan ƙaransa, ita gwamnatin Najeriya tana ɗaukansa ne a matsayin malami kawai, ba ruwanta da aƙidarsa. Yawan ƙararrakin an kai shi can, an kai shi nan, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, zai rage mutuncin malamai bisiffa amma, kuma zai ba da dama wa gwamnati ta dinga sa ƙarfi wa malamai a Najeriya. Saboda da yawa daga cikin politician ɗin wasu ba su da hankali. Yawa.
Shi yasa na ce kada a kuskura a ce za a yi amfani da ƙarfi, a bi shi. In ya ki, ku rabu da shi, ku ci gaba da karantarwa. Aikin mu karantarwa ne, aikin mu karantarwa ne. Ahmad bin Hanbal yayi zamani wanda aka zo shi a cikin manyan malamai masu karantarwa shi kaɗai ne Ahlus sunna, kuma ya kalubalanci wato ainihin shugabannin aqidar Mu'tazila, yayi fada da su har aka kama shi. Shugaban ƙasar ma ba Mu'tazile ne, shekara 15 yana yaki, amma bai ce a kama wani ba. Yawa, ba fa ina ce a kama dan bid'a, ina koyar da bid'a akan in gwamnati tana da iko haramun ba ne ba. Ban fa faɗi haka ba, ban faɗi haka ba. A to ga Hallaci nan an kama shi an kashe shi ai. Yawa, duk wannan karatun kai ka sani, kuma ka san na san wannan, kuma ina magana abin da nake magana kai daban ne. Amma malamin ƙungiya da kungiyanci marasa tsoron Allah sai da suka juya magana na suka ce wai ina son goyi bayan Masussuka, in goyi bayan sakanin ubana ne shi, ina ruwana da shi? Ni ne na goyi bayan Masussuka saboda sharri, saboda kasafi? In goyi bayan sa akan me? In goyi bayan sa saboda me? Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Na jima na taɓa samun lambar wayar sama na kira shi akan cewa ya ba mu lokaci mu zo mu zauna da shi. Wallahi har yau bai ƙara ɗaukan wayan ba. Na tura saƙo wa Sheikh Ismail Kashina, in ya yadda ya ajiye mana lokaci, wallahi za mu je har Katsina mu zauna da shi akan dawon Qur'ani zalla, mu zauna tare da shi. Kuma ka zo ka ce ina mara masa baya, wallahi duk sharrin da kamun za mu je gaban Allah da kai. Ka rasa mummunar aqidan da zaka ce ina baya mata baya sai aqidan dawon Qur'ani zalla. Ina ruwana da su? Ina ruwana da su? Mutanen da a fahimta ta aqidar da suke kai kafirci ne, kuma ka san haka. Yawa, kuma ina cikin mutanen da suke yakan su, waƙa bi daga cewa ina mara masa baya saboda me? Wai saboda me dan mara masa baya? Duk sharrin da kuka mun za mu je gaban Allah da ku. Wallahi duk malamin da ya mun sharri ya mun kazafi akan abin da ya san haka ne, wallahi tallahi ban yafe maka, sai mun je gaban Allah. Yawa, sai mun je gaban Allah. Saboda haka ni ba ruwana da kowa, ni ba yaron kowa ba ne. Yawa, aiki nake yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin Annabi Muhammad, addinin Allah. Ba ruwana da kai, ba abin da ya hada ni da kai. Ka je ka kashe subject din gaban ka. Yawa, talaucin ka ma ya ishe ka, shine. Yawa, kuma magana ban san ranar daina magana ba, sai dai in mun ga abun magana ba. Duk abin da na gani wanda ya cancanta yi magana, wallahi zan yi magana akai. Yawa, wannan kenan. Saboda haka ƴan uwa, Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Wannan fitina da tun karo al'ummar musulmi, Allah ya mana maganin sa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Ina ga sai mu dakata haka, ayi haƙuri saboda lokaci ya ja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izzna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin